Turƙashi, har yanzu dai tsugunna bata ƙare ba a jamhuriyar Nijar, domin ko yanzu yanzun nan wata sabuwar ƙungiyar 'yan tawaye ta ɓulla wacce take neman cewa a zo a haɗa kan ƙasa, kuma take adawa da Janar Tchiani Abdurrahmani, shugaban mulkin sojin Nijar. Yanzu haka dai wannan ƙungiya da kuke gani wato ta yi kiran al'ummar Nijar kafatanin su, malamai da shugabanni da kuma sarakunan gargajiya, kan cewa su zo su tallafa ma Nijar kuma su goya musu baya. Yanzu haka dai wannan ƙungiya ta yi tur da Allah wadai da kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Tuni dai ƙungiyar ta 'yan tawayen wanda suka fara bayyana kansu da cewa kuma suna ikirarin cewa dole za su kamo shugaba Janar Tchiani Abdurrahmani, ma'ana sun ɗauke shi a matsayin wanda ya ci amanar ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka, inda za mu tattauna dangane da ɓullar wata sabuwar ƙungiyar 'yan tawaye a wadda ta ɓulla a jamhuriyar Nijar. Wannan dai ƙungiya kamar yadda kuke gani ta ɓulla ne a jamhuriyar Nijar, a kuma wadda suke ikirarin cewa su ne asalin 'yan kishin ƙasa kuma za su iya gwabza yaƙi da waɗannan sojoji da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. A sannan kuma ƙungiyar ta yi jawabi dai mai matuƙar ratsa zuciya, a wanda za a iya cewa batu ne mai matuƙar mahimmanci, duk da yake dai a gefe ɗaya wasu na ganin cewa tamkar wata fitina ce Turawan Faransa suka ƙirƙira, a wanda za a iya cewa bayan ficewar dai dakarun na Faransa ne a wannan ƙungiya kuma ta ɓulla, wanda kuma ƙungiyar ke ikirari da cewa su ne asalin ma masoya wato Nijar da kuma zaman lafiya, inda kuma suke ƙalubalantar mulkin soji da ma yadda aka kifar da gwamnatin Bazoum, a da cewa wato wannan ba ƙaramin zalunci ba ne aka yi, don haka kuma suna Allah wadai, kuma a cewar su za su kama shugaba Janar Tchiani Abdurrahmani. To wannan dai za a iya cewa wani ikirari ne da waɗannan 'yan tawaye suka yi, wanda su ma kuma suna ɗauke da makamai, kuma ana kyautata tsammanin su ma suna da yawa, wato yawan gaske, kuma yanzu haka babban burinsu shine samun goyon bayan al'ummar Nijar. Sai dai wannan za a iya cewa ba abun farin ciki ba ne, kasancewar hakan na iya kai su ga gwabza yaƙi tsakaninsu da sojojin, kamar yadda wato shugaban na waɗannan 'yan tawaye ya fara nuna cewa a shirye suke domin su gwabza faɗa da Janar Tchiani da kuma sauran sojoji da suka goyi bayan ƙarya a ce wasu. Wannan dai wasu na ganin cewa tamkar wasu ne daga cikin magoya bayan Janar a shugaba Bazoum Muhammad, da kuma wato wasu kuma ke ganin cewa a Faransa ce da kuma ECOWAS za su haɗa irin wannan tim domin dai a ga an wargaza zaman lafiyar jamhuriyar Nijar. Irin hakan dai yana faruwa, kuma Turawa na iya haɗa irin wannan makirci, wato kamar irin abin da ya faru a Libya da sauran ƙasashe a Afirka. An ga yadda Turawa suka yi amfani da wasu daga cikin 'yan ƙasar, wato suka ba su makamai da kuɗaɗe ta hanyar yadda za su yaƙi wato sauran 'yan uwansu sojoji, kuma hakan ta faru shine babban dalilin wargaje.